العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرة من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه سبحانه. اللهم صل وسلم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله zuwa gare shi. Allah shi ne shaida, ina cike da farin ciki wanda na daɗe ba ni irinsa ba. Saboda me? A raina ban ɗauka zan ga Ramadana na wannan shekara ba. Amma da yake an ce ihdar lisanaka an taqula menene fatashtaki innal bala'a muwakkalun bil mantiqi. Ba a son ka furta abu ko ba gaskiya ba ne sai Allah ya sa ya bi ka. Kwanan nan mun ji wanda ke cewa wallahi na kusa mutuwa, kuma sai su mutu. Ba wanda ya musu wahayin za su mutu, amma a rai cikin zuciya sun ji mutuwar sai suka furta, sai Allah ya tabbatar da ita. An samu ɗan Shi'a, an samu ɗan sunna. Zaka innal bala'a muwakkalun bil mantiqi. To ashe Allah ya kaddara zan yi wannan Ramadan, akalla dai wannan da farkon, kuma gashi nan azumin sa ga baki na. Allah na gode maka. Wataƙila ma da na baɗi da wata baɗi da baɗin baɗi baɗin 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 baɗin, Allah kaɗai san iya su. Ba ni na rufe tafsir ba, hidimar abinci da muka yi daga ƙarshe kuma zuwa umra sun hana mu kammala. Amma da na rufe, ina tabbata muku da za ku yi mamaki rufe da zan yi, saboda a raina ban ɗauka zan kawo wannan shekara ba. To amma har rayuwa hannun Allah take. Kila ma zai ninka mun, ban sani ba, amma sun mai yawa. In aka ninka sun yawa. Da za mu fatawa game da wani mai shekara 100 da yan kai ya yi tsayinsa sai ya yi azumi, iyalansa suna so su hana shi. Na ce ku bar shi. Allah ya kai mutum shekara 100 da ƙari kuma yana sha'awar azumi kuma yana jin zai gwada, a bar shi ya gwada. Daman ba wasu shekaru da Allah ya ce in ka kai su an ɗauke maka azumi, ba akwai su. Kawai ƙwari ne. Wani ɗan 62 ma yanzu bai iya azumi. Wani da kaɗan ya girme mu, amma ya kusa ruɓewa. A ƙasashen Turai sai ga su mai shekara 130 yana zuwa yawo bisa keke yana abin nan ɗinsa. Irin wannan ka ce ya bar azumi? To Allah mun gode maka da ka raya mu zuwa wannan shekara ta 1446, yau muna 1 ga Ramadan kuma 1 ga watan Maris shekara ta 2024. Allah, yadda muka ga farkon azumin nan cikin 25, haka ne. Oh, alƙalami na ya kure na rubuta da 24. Yadda Allah ya nuna mana farkonsa cikin ƙoshin lafiya, Allah ya ƙarshensa a lafiya. Wayanda ba su da lafiyar, Allah ya tashi kafaɗinsu. A cikinsu akwai babanmu Malam Sani Mai Hula, yana kwance asibiti tun wancan sati, Allah ya tashi kafaɗarsa. Akwai wasu iyayenmu mata ba ku san su ba, akwai yan uwa da dama da muna ta zuwa duba su asibiti, duk muna fata Allah ya tashi kafaɗinsu. Wayanda kuma suke cikin wani yanayi na tashin hankali, Allah ya kawo musu aminci da zaman lafiya a jihar Sokoto, a arewacin Najeriya, a Najeriya, a Falasɗin, a ko'ina da ko'ina a duniya. Allah ka kawo musulmi aminci da kwanciyar hankali. So alhamdulillah, wannan shekara ta zo a al'ummar Najeriya muna cikin yanayi saɓanin na bara. Gaba muka je ko baya? Ni a tunani na fa mun ɗan je gaba fa, ko ba haka ba? Da ba kowa da yadda yake kallon al'amura. Yanzu yan kwanan nan kawai ɗan canjin nan da aka samu positive mai tsansa, Na samun ɗan sauƙin abinci da ɗan ɗaga darajar kuɗinmu abu ne da ya kamata mu gode ma Allah kai don ya mana mai da ya ƙara mana. Amma muka ce kullum kuka muke yi, to babu ran da kuka zai bar mu. Allah ka ƙara mana aminci, Allah ka saukan mana abinci, Allah ka mana zaman lafiya, Allah ka ƙara shirya da shugabanninmu ga abin da zai sa mu samu sauƙi, ga abin da zai kawo mana ci gaba. Duk abin da zai kawo mana matsala, Allah kare mu daga gare shi. Yankunan da ke cikin tashin hankali har yanzu suna nan, su ma muna yi musu addu'a Allah ya kuranye musu. A yankin Zamfara da Katsina da wasu wurare nan gabashin Sokoto, labaran ba su da daɗi. Saboda haka kullum muna magana an samu sauƙi, su in sun ji sai su ce ba ku san halin da muke ciki ba ne. Wallahi mun sani, kuma muna muku addu'a, muna fata Allah ya kawo muku sauƙi. In uwa musulmi, watan Ramadan watan mu ne mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daka wata ne da ya wajaba mu dage a cikinsa da ibada don mu tara abin da na gabanmu suka fi mu da shi na yawan shekaru, sannan kuma wata ne na addu'a. Saboda da matsalar ka ta ƙashin kanka da ta garinku da ta ƙasarku da ta duniyar musulmi gaba ɗaya, to kada mu yi ƙasa a gwiwa, mu yawaita addu'a, Allah ya karɓa mana. Mai azumi a kowane lokaci addu'a sa a karɓa ce, ba sai lokacin sahur da lokacin buɗin baki kaɗai ba. Kowane lokaci in dai kana riƙe da azumi ga bakinka, kana jin yunwa ko baka jin yunwa, da zaran ka tabbata mai azumi shi da ayi kiran alfijir a ranar da kake azumi, ko da yanzu yanzu minti guda da gama sahur, to addu'ar ka a bar karɓa ce. Saboda haka ina ba mu shawarar mu yawaita addu'o'i game da halin da muke ciki, Allah ya ƙara kawo mana sauƙi. Bara tafsirin mu ya tsaya a suratul Tariq ko? Da haka za mu tashi daga sabbih isma rabbikal a'la, wadda ita ce hizo na 60 daidai cikon Alƙur'ani. To don haka ala sabbi ana ne, duk wanda bai kai nan ba to bai ɗauki zango ɗaya cikin 60 na Alƙur'ani ba. Amma duk wanda ya kai sabbi zuwa suratul Nasi kuma ya haɗa da Fatiha, to wannan ai malami ne. Wajibi ne kowane musulmi ya karanci wannan sura zuwa surorin ƙasa. Kamar yadda na ce, ita ce yanki na 60 cikin Alƙur'ani, wanda ya nuna bana in Allah ya so, inda rai da lafiya, za mu yi sauka har mu juya mu shiga. A nan wannan masallaci na jin ita ce sauka ta biyu wannan ko? Mun kammala ta sai mu shiga ta uku. Mun yi sauka a masallacin Masjidul Imam Malik ko Runjin Sambo. Akwai saukar da muka ɗauko daga Darul Ilmi muka yi Sahaba da ita, ban san oke mun kammala ta a Sahaba ita ma. To Allah muna godiya gare ka. A wannan masallaci Ramadan na nawa kenan mun buɗe wannan masallaci? 2007. Ramadan na 18 kenan ko 19? Da alama zai zama na 19. Ban riƙe ba, ku duba kalanda. Amma fara tafsirin mutane da Sheikh Abubakar Gani shekara ta 32 kenan. Na kuskure, shekarar jiya ta 33, domin 1415 muka fara. To in ka buga yanzu shekara ta 32 kenan. Allah ya ƙara ma rayuwar mu albarka, ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Shi yasa na ce da kun bani dama tun da na yi 25 zan yi ritaya, sauran matasa su ɗauka. Sai magabatan mu suka zo suka ce ai ta yi har inda rayuwa ta ƙare ko inda aka kasa, don ko bata ƙare ba za a kasa wata rana. Amma dai irin waɗannan da ke hannun haguna da wasu nan a dama na da wasu da nake hange a can, in mu kankane kullum ba mu ɗagawa, to zai yi wuya su zo. Haka za mu riƙa bari dai ana zuwa ana yi insha Allah har mu yi ritaya ta haƙiƙa ne, mu koma zuwa tasbihi da istighfari. Karmakallahu, ba sai mu yi bita karatun bara ba, a fara mana da wannan sura sabbih isma rabbikal a'la. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى.
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى.
ونيسرك لليسرى.
ونيسرك لليسرى.
أحسنت، بارك الله فيك وغفر لوالديك. سورة الأعلى. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. Wannan sura an bata suna Suratul A'la, surar Ubangiji mafi ɗaukaka. Sabbih isma rabbika al'a'la, ka tsarkake sunan Ubangijinka wanda shine al'a'la. To da wannan al'a'la sai sura ta ɗauki sunan al'a'la, kamar Suratul Rahman, ita ma sunan Allah aka bata, kamar Suratul Fatir, fatirus samawati wal ard, kamar Suratu Ghafir, ghafiru dhanbi wa qabilut tawb. Na yi ƙididdiga, na yi bibiyar sunayen surori, akwai ilimi mai yawa cikinsa. Akwai surorin da sunayen Allah suke farawa da su, su ne waɗannan surori guda huɗu da na faɗa: Suratul Rahman, da wannan sura Suratul A'la, da Suratul Fatir, da Suratul Ghafir. Akwai surorin da da sunayen annabawa suke farawa, su ma suna da yawa. Akwai Suratu Yunus, akwai Suratu Hud, akwai Suratu Yusuf, akwai Suratu Ibrahim, akwai Suratu Muhammad, akwai Suratu Nuh, akwai Almuzammil da Almuddathir, wanda su ma Annabi Muhammad suke nufi. Akwai Suratul Anbiya, ta annabawa ce gaba ɗaya. Akwai sura mai ɗauke da sunaye biyu wanda masu daraja ba annabawa ba, Luqman Alhakim, duk da sun ce annabi ne. Akwai Suratu Maryam. Abinda zai baka sha'awa da mamaki, Annabi Isa babu sunansa, babu surarsa a Ƙur'ani, amma akwai ta mahaifiyarsa. Shi kuma Annabi Musa shine annabin da aka fi kowa yawan faɗa sunansa a Ƙur'ani, amma baya da sura mai zaman kanta. Na faɗi Yusuf, akwai Suratu Yusuf. To kaga kashi biyu kenan. Akwai surori masu ɗauke da sunan dabbobi, kamar Suratul Fil, giwa, Suratul Baqara ko sanuwa. Akwai Almursalat da Al'adiyat. Akwai Suratul An'am, dabbobin ni'ima. Ankabut cikin hasharat take. Akwai sura mai maganan ƙwari. Shirin Makka Academy na Jum'a shekaran jiya ko jiya, Jum'a jiya, na ji Malam Jamilu ya tambaya akwai surori masu ɗauke da sunan ƙwari, sai wata ta ce Suratul Fil, ce wannan dabba ce. To shi ya bani wannan fikirar. Kenan akwai Suratul Namli, akwai Suratul Nahali, akwai Al'ankabut. Tururuwa tana da sura Alqur'ani, ƙudan zuma yana da sura Alqur'ani, Ankabut gizo-gizo. Ka ji wata hikima ta Ubangiji, yanzu gizo-gizo, web, ya zama jigo a duniyar technology ta yau. Ashe ba abin mamaki ba, ashe ba wato ba banza ba ne Allah ya masa sura. Akwai surori masu ɗauke da lokuta: Suratul Laili, Suratul Asri, Suratul Fajri, Suratul Duha. Akwai surori masu ɗauke da wasu alamomi na nature, kaman Suratul Najmi, Suratul Shamsi, Suratul Qamari ko. Akwai surori masu ɗauke da sunayen alƙiyama: Suratul Waqi'a, Suratul Hashri, Alhaqa, Alqiyama, التكوير، الانفطار، الانشقاق، الغاشية، الزلزلة، القارعة، الكوثر. القيامة da abubuwan da ke gudana a cikinta. Baka alƙiyaman ma akwai ta. Malamai sun ce ba wani abu wanda yake jigo a aƙida cikin Ƙur'ani bayan tauhidullah kamar alƙiyama. Tauhidullah, Isbatu nubuwatul anbiya da kuma tabbatar da alƙiyama. Shi yasa a surorin Alƙur'ani 114, 11 ne kacal ba a yi magana alƙiyama cikinsu ba, galibi ƙasa ƙasa suke, su ƙul huwallahu, su ƙul a'udhu bi rabbil falaq, su kautsar, kun gane? Amma sura 103 duk an ambaci alƙiyama a cikinsu. Amma a haka sai da Allah ya mana sura nawa? Ɗaya: alwaqi'a, alhashr, alhaqa, alqiyama, التكوير، الانفطار، الانشقاق، الغاشية، الزلزلة، القارعة، الكوثر. سورة 12 duka sunayensu na mene? Na alƙiyama. Akwai surori muqatta'at: Sad, suratu Sad, suratu Qaf, suratu Yasin, suratu Taha. Sun zo da abin da ya zo a farko sunayensu. To sannan ka duba, akwai surori masu ɗauke da wasu jigogin na daban. Kaga akwai sura al-insan, suran mutum. Akwai suratul nas, mutane. Akwai suratul jin, ko akwai suratul mu'minun, akwai suratul kafirun, akwai suratul munafiqun, akwai suratul nisa, amma babu ta rijal, sunan jaye ma'anar. Akwai suratul Quraish, amma babu ta hillani, babu ta Hausawa, babu ta Ibo, Quraish. Sannan akwai ash-shu'ara, suran mawaka. Akwai sura mai ɗauke da sunan daula, ar-Rum, gulibatul Rum. Akwai al-mujadila, akwai al-mumtahana. Sannan aure baya da sura cikin Qur'ani, duk da an yawaita maganarsa, amma at-talaq yana da sura. Saboda me? Saboda galibi mai neman aure duk dokar da aka sa masa zai bi, amma wanda zai yi saki, in ba tsoron Allah ya je ba, ba zai bi dokar Allah. Sai aka yi sura ta musamman mai maganar talaq. Akwai irin suratul Qalam, ga sunan dai. So akwai littattafai da aka wallafa akan surorin Alƙur'ani wanda ke magana, wato shi kanshi sunayen da Allah ya ba surorin, don ba manzo Allah sallallahu alaihi ya samu Alƙur'ani suna ba, ba shi ya samu surori suna ba, tauƙifi ne, Allah ne umarce shi ko wace sura ya sa mata suna. To don haka ga Allah ne ya tsara littafinsa da kansa, ya sama ya yi sa sura 114, ya ba kowace sura suna, ya ba ta jigo. Sannan malaman ƙur'ani suka zo suka karkasa, suka fidda shi juz'i 30, hizbi 60, nisfi 120, rubu'i 240, sumuni 480. Kowane sumuni suka kirge kalma nawa ke cikinsa, harafi nawa ke cikinsa, ɗigo nawa ke cikinsa. Su suka yi ɗigaggan da babu ɗigo. In ka zo alif lam mim, zalika da dalaka don rubutu guda ne. Alkitabu la raiba, wani baya karanta shi la zaita. Hamza az-Zayyat, fitaccen makarantun Ƙur'anin nan, ce alif lam mim zalika kitabu la zaita fi. Baban sai shure shi, tashi tafi gidan baban Abu Abdullah kai karatu, la zaita fi ya Zayyat. Kun je da aka sami suna Hamza az-Zayyat, wanda yana cikin manyan ƙurra wanda suka yi karatu daga baya kuma suka wuce tsara, ilimin su ya bunƙasa, ya ɗaukaka yawa. To muna wannan magana ne bi munasabati cewa wannan sura sunanta sunan Allah ne, Suratul A'la. Da aka karanta ta sabbi isma rabbikal a'la, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce subhana rabbiyal a'la. Kun ji asalin zikirin sujuda, subhana rabbi, tsarki ya tabbatar ma Ubangiji na, al'a'la, wanda shine yafi kowa ɗaukaka. A wani lokaci nake faɗa ka a daidai sanda na surmuya na kai abin da fi komi daraja ga jikina, shine fuskata, na kai ta ƙasa ina mai tawalu'u gare shi, ina tabbatar da ɗaukakarsa. Sai Allah ce sabbih, kai tasbihi, isma rabbika. Nan ba ce bismi rabbika ba, saboda anan mujarradin tasbihin ake nufi. Sabbih isma rabbik, ka yi tasbihi, ka tsarkake sunan Ubangijinka, al'a'la, wanda shi ne mafi ɗaukaka.
Kun ganin fi'lu amrin ne ko? Sabbih fi'lu amrin mabniyun ala sukun. To amma sai ka ce sabbihi, ya kai masa kasra, suka ce hurrika bil kasri man al-iltiqa'i sakinain. Don ka ce sabbih kuma ga ism, shi ma alif ɗin nan ba hamzatul qat'i bace, hamzatul wasl ce. Don haka sai aka yi masa kasra liltiqa'i sakinain. To ina fa'ilinsa? Alfa'ilu damirun mustatirun taqdiruhu anta, wa yajibu an yastatira huna. Don ba ta sabbih anta isma rabbika. Sabbih akwai anta a wurin. Isma rabbika, al-ism huna isma maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbi al-fathatu dhahira wa huwa mudafun wa rabbi mudafun ilayhi. Wal kafu kafu al-khitab wa hiya fi mawdi'i aidan jazm al-mudaf ilayhi, domin rabbika ɗin nan shi ma rabbu ɗin nan ya zan mudafun, ba ya zan mudafun ilayhi ga ismu. Wannan malaman li'irabi suke sanin sa. Me yasa da kawo wannan? Ina so in fitar da sabbih ɗin nan da Allah ya ce ma annabinsa, sabbih, ka tsarkake. Waye zai tsarkake? Allah. A cikin karatunmu na shekarar bara ko gabaninta a suratul hashri mun faɗaɗa magana game da maganan tasbihi saboda muhimmancinta. Kuma babu wani abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce mu da yi gaba da me? Gaba da tasbihi. Shi yasa akwai surorin tasbihi irin suratul hashr, suratul saffi, suratul hadidi, suratul isra'i. To da haka ta kowace fuska Allah ya zo da tasbihi cikin Qur'ani. Nan kaga sabbih menene? Fi'lu amrin ne ko? Fasabbih bismi rabbikal azim, sabbih isma rabbika al'a'la. Allah ya zo da shi da madi a suratul hadid, suratul hashr, da suratul saf. Yusabbihu lillahi ko? A'a, sabbaha lillahi. Sannan ya zo da mudari'i a suratul isra'i da suratul nur da suratul jum'a duka. A suratul Hijr da suratul taha da suratul a'la sai zo da me? Ya zo da fi'lu am, sabbih. Don haka sabbaha yusabbihu sabbih. To akwai subhanalladhi asra, subhana rabbika rabbil izzati, subhanalladhi asra, subhanalladhi ja'ala, wannan tabaraka alladhi ja'ala ne, subhanalladhi biyadi wa subhanalladhi biyadi malakutu kulli shay. Yazo al-isra da mu'minun da Qasas. Me wannan yake nuna mana? Yana nuna mana babu abin da yake dorewa kamar tasbihi. Sabbaha an yi an wuce, yusabbihu ana nan ana yi, sabbih ka ci gaba da yi, subhana ya tabbata. Don haka tsarki ya tabbatar ma Allah. Ka ji fassara iyaye, fassara ce ta ilimi. Subhana, tsarki ya tabbata gawa? Ga Allah. Wane ne yake tasbihi? A nan an ta kai manzon Allah, sabbih, kai tasbihi. To manzon Allah kaɗai zai tasbihi? A'a, kowa da kowa ma yayi tasbihi. Al-Sheikh Ibn al-Uthaymin rahimahullah ya ce idan Allah ya ba annabinsa umarni a cikin Qur'ani, to la yakhlu min thalathi halat. Zaka tarar da ɗayan uku ne. Ko dai akwai dalilin da ke nuna, ko kuma ba ma umarni kaɗai ba, duk magana in Allah ya jingina ta ya fuskanci annabi da ita, ya ce to za ka iske akwai dalilin da zai tabbatar da shi kaɗai yake nufi. Yanzu da Allah ta'ala ce alam nashraha laka sadraka, eh, da wa yake? Kaga ba da ni yake ba, ban cikin wannan aya. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha zaharaka wa rafa'na laka zikraka. Yanci ashhadu an la ilaha illa sai ashhadu anna muhammadan, kaga Mansur bai shiga ne, annabi shi kadai. To akwai ayoyin da suke haka. Wa arsalnaka linnasi rasulan, kaga da shi ake. Yace ko kuma a samu dalilin da ke nuna da shi ake magana, Amma abin ya game kowa da kowa. Ya ayyuhan nabiyyu, sai ce idza tallaqtum, bai ce idza tallaqta ba. Idza tallaqtumun nisaa fa talq. Kaga kenan a nan alkhitabu lahu wa li ummatihi. Yace to akwai inda babu wani dalili mai nuna annabi kadai ko kuma ba shi kadai ba. Yace to a nan sai mu ce khassul lafzan wa amun ma'nan, khassul lafzan wa amun ma'nan. To kamar irin nan ne, sabbih isma rabbikal a'la. الضمير المستتر أنت ويدخل فيه غيرك معنى لا لفظا. فكسبح اسم ربك الأعلى، annabi shi aka umurta yayi tasbihi ga lafazin aya, amma ga ma'anarta duk mu duka aka ce mu yi ta tasbihi ga Allah maɗaukakin sarki. Inda za ka gane wannan shine cewa da farko dai Allah da kansa ya fara yi kansa tasbihi. Subhanalladhi asra bi abdihi layl wa subhanallahi fa subhanallahi hina tumsuna hina tusbihuna. Mala'iku ma suka yi tasbihi, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, allati yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Sai aka wuce nan, Allah ya ce ar-ra'du, tsawa ita kanta tasbihi take yi. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati. Yadda mala'iku ke tasbihin Allah, haka tsawa take tasbihi. Aka wuce nan, Allah ya ce duwatsu suna tasbihi. Inna sakharna al-jibala ma'ahu, inna sakharna al-jibala ma'ahu yusabbihna bil ashi wal ishraq wat tayra mahshuratan kullun lahu awwab. Anan duwatsu su yi tasbihi, tsuntsaye su yi tasbihi. Sai Allah ya game gaba ɗaya, ya ce tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u, tusabbihu lahu as-samawati wal ardu wa man fihinna. Sai ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Ba wani abu da kuka sani da wanda ba ku sani ba face sai dai na tasbihi, amma ba za ku gane. Don haka da Allah ya so sai ya sa manzo Allah ya ji tasbihin tsakuwa a hannunsa, ya ji dutse yana gaida shi yana assalamu alaika ya nabi Allah. Haka ne ko ba haka ba? To don haka komai na tasbihi. Ɗakin da za ka shiga kai ibada, kana ibada, shi ma ɗakin yana ibada. Kafet da ka shimfiɗa kana sallah kana sujuda, shi ma ita ma kafet tana sujuda. Domin tasbihi da sujuda duk sun zo da wannan ma'anonin da muka faɗa. Walillahi yasjudu, walillahi yasjudu man fi samawati, wallahi yasjudu ma tana hali nake so, wallahi yasjudu ma fi samawati wa ma fi al-ardi min dabbatin wal mala'ikatu wa hum la yastakbirun yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yumarun. Banda wannan, to wannan ma tana cikin tara'ad, ba ita nake nema ba. Walillahi yasjudu man fi samawati man fil ardi wat tayru. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wal ardi wat tayru saffatin kullun qad alima salatahu wa tasbiha. Ba wannan ba fa. والشمس والقمر والشمس والقمر والجبال والنجوم والجبال والشجر والدواب. إيه؟ To sai da na kama hanya ka karkatar da ni, gashi nan ka dawo da ni yanzu. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash-shajaru wad dawabu wa kathirun minan nas. Mu kenan mu'minai. Wa kathirun haqqa alayhi al'azab. Wannan suratul Hajj ce. To kaga da sajada da tasbihi komai yana yin su. Don haka ka ji tsoron kyamarorin Ubangiji da ke cikin ɗakin da kake ganawa, Kana sabon Allah, domin kyamarorin nan suna ɗaukaka, suna tasbihi. Ka ji tsoron waya hannunka da kake kunna batsa kana kallo, kai kana sabon Ubangiji, wannan wayar tana tasbihi baka sani. To don haka ɗan adam ana son kai tasbihi. Fasabbi bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. In kun maraita ku yi subhanallahi, in kun waye gari ku yi subhanallahi, wa ashiyan, da daddare ku yi subhanallahi, wa hina tuzhiruna, da rana tsakiya ku yi subhanallahi. Zaka babu sadda ba a tasbihi. Kenan babu mai cinikin kankararsa lafiya kamar mai yawan zikiri. Kun manta labarin mai tallar kankara? A haba, shekaran jiya ne fa, kuma duk ya yawa, duk kun gan shi. Labarin mai tallar kankara ko? Dukkan muna ɗauke da kankara, ita ce adadin mintunan da Allah ya bamu. So kana cinikinta ne duk lokacin da kake zikirin Allah. Yanzu wannan karatun da muke yi da sauraron karatun da muke yi, kankarar mu tana narkewa, amma ana zuba mana lada. Wani kuma yana ce yana sharholiya, kankararsa tana narkewa, ana zuba masa zunubi. Wani kuma yana can yayi shiru ya zugum, kankararsa na narkewa, kuma babu lada, babu zunubi. So babu wanda ke ciniki kamar wanda yake yawan mai yake tasbihi ga Allah madaukakin sarki. A lokacin da muka yi tafsirin waccan sura, Suratul Hashri, mai maganar cewa wannan cewa abubuwa suna tasbihi ba majazi ba ne, haƙiƙi ne, suna tasbihin ne da gaske. Shi yasa Allah ya ƙare da cewa walakin la tafqahuna tasbih, ku ba ku gane tasbihinsu. Don haka duk abin da ka gani, kana ganin sa da rai ko baka ganin sa da rai, yana da rayuwar da yake tasbihi da ita. Yasa Allah ce wa shajaru, itace suna tasbihi, wal jibalu, duwatsu suna tasbihi. To kaga da wannan ne zaka gane yadda Annabi Sulaiman ya ta'amuli da wasu dabbobi da mu ba mu jin maganarsu. Wa tafaqqada at-tayra fa qala ma liya la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin la u'adhibannahu 'adhaban shadidan aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Famakasa ghayra ba'id wa qala, magana ce, ahattu bima lam tuhit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqin. Kuma abinda zai baka mamaki, hudu huda mumini ne, yace inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim. Amma inda matsala take, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lish-shamsi min dunillah. Kaga shi mumini ne, ba mushriki bane, kuma ya san aikin shaydan ne. Yace wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili fahum la yahtadun. Alla yasjudu lillah. Yace me yasa suka ima Allah sujuda ne? Alladhi yukhriju al-khab'a fi samawati wal ard. Sai magana shi abin da ya sani na ni'imar abinci wanda ke fitowa daga cikin ƙasa. Wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Sai Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. To kaga hudu huda, Ibn al-Qayyim ya ce abubuwa 10 ke nuna hudu huda ya san abin da yake. To ga ita ma hatta idza nan hatta idza ata wani, ku saurara, wadin namli, hatta idza yawa atau ne, hatta idza atau ala wadin namli qalat namlatun, magana ce ta yi, ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Sai Allah ce fatabassama dahikan min qawliha. In kace ba magana ta yi ba, ce mai ma'anar dariya ta yi? Har yake gode ma Allah ya ji maganar ta. Don haka abubuwan da muke ganin kaman ba sa ji, wallahi suna ji. Akwai wani tsuntsu gidana shekaran jiya da fuka-fukan suka samu matsala. To da kama shi aka yi gyara, sai aka ce a rage musu fuka-fukai don suna yawan tashi sama. Wannan maganar da aka yi, duk tsuntsayen gidan sai suka gudu suka ɓoye. Uwar gidan take ce min, wallahi tsuntsayen nan sun ji abin da muka ce. Ni ce ba mamaki, daman suna ji ai. Kawai mu Allah ya ba mu kudurar da bai ba su ba.
Don haka haka za mu kamo su, mu fige musu fuka-fukai, mu yi ta kallon su, in mun tashi kuma mu kama mu yanka. Kuma shi yasa aka ce a ɓoye yuƙa, don in dabba tana ganin yuƙar hankalinta zai tashi, saboda ta sa abin da ke da yuƙar, ko ba haka ba? To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta maganar dabbobi da idrakin su. Akwai cewar da yayi duran Juma'a dabbobi suna samun tashin hankali domin tsoron kada ta zama ita ce alkiyama. Kaga ya nuna dabbobi ma sun san da ran Juma'a. Kaza gidanka ta sanar da Juma'a ta sa an wuce Juma'a, yanzu magana alkiyama kuma sai dai ta kan yuka. Manzo Allah ya yi magana da raƙumin da ya gudu ma mutanensa, ko ya yi ta gudu, manzo Allah ya kamo shi, ya shafa shi, har sai da baka ke cewa laka annahu ya'lamu annaka rasulullah. Yace inda muka ga ya sassauto maka, wala kamar ya san kai manzo Allah ne. Sai manzo Allah ya ce na'am, innahu ma baina labataiha illa ya'lamu anni rasulullah. Ba abin da ke cikin bangon Madina na gabas da na yamma a ce ya san ni manzon Allah ne. Kowa ya san manzon Allah kake, kai dan adam ne kawai mai taurin kai. To kaga ashe ba za ka yi mamaki don ka ji manzo Allah yana magana da Jabal Uhud, ba ba haka? Jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Manzo Allah ya ce usbut Uhud, innama alayka nabiyyun aw siddiqun aw shahid. Manzo Allah na saman dutsen, Abubakar yana saman dutsen, Umar yana saman dutsen, Usman yana saman dutsen. Ban tabbata a ruwayan ba ko Ali yana nan, ina zaton yana nan. Sai manzo Allah ya ce Uhud, ka daina girgiza, ka kwantar da hankalinka, duk wanda kenan daga annabi sai siddiqi sai shahidi. Kaga manzo Allah shine annabi, Abubakar shine siddiqi, da Umar da Usman da Ali duk shahidai ne. Da shi sa Allah ta'ala ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Inda ga dutse aka saukar da Qur'ani da ya tsatsage, amma mu an saukar mana ana karantawa wani ma gardama yake a cikin Qur'ani. La ilaha illallah. Da kuma kaga Annabi sallallahu alaihi ya faɗa cewa lokacin da mai kiran sallah yake kiran sallah, ya ce la yasma'u mada sautil mu'azzini jinnun wala insun, sai ce wala shay'un illa shahida lahu yawmal qiyamah. Idan la ce Allahu akbar, Allahu akbar, duk duwatsun da suka ji sai sun masa shaida ranar kiyama, duk tsuntsayen da ke gitta suka ji sai sun masa shaida ranar kiyama. Wannan echo na masallaci, shi kansa ginin masallacin sai ya masa illa wala shay'un, ko menene sai ya masa shaida ranar kiyama. To kenan Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci annabi sai tasbihi, amma yana so ya ce mana ya ku bayan Allah ku yi tasbihi tare da wa? Tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada. Sabbih isma rabbika, ka tsarkake sunan Ubangijinka al'a'la. Kawo suna ana yana nuna in za mu tsarkake Allah to mu kira shi da sunayensa, kamar yadda Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Sai mu ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, subhanal malikil quddus. Mu kira shi da sunayen nan, shi yasa ka ce sabbi, sai ka ce isma. Allah shi yake tsarkake, amma ya amfani da me sunan, sai ce al'a'la, wanda fi kowa ɗaukaka, saboda yana saman kowa, ba kamar yadda Jahamiya suke cewa ba, yana sama, yana tsaka, yana ƙasa, yana ciki, yana waje, yana ko'ina, da cikin masallatai, da cikin coci-coci, da gidajen abinci, da tukunyan miya, da masai, wal iyazu billah. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Ibn Kasir duk ya zo ka irin waɗannan ayoyi masu maganar ulu, sai yayi maganar Jahamiya dai da suka lalata tauhidi, suka ɗauki cewa Allah wai ba inda yake yake ba, suka ce ai ba a ce mai yana da inda. To shi ya ce makansa, ai ba mu muka ce masa ba, kuma inda sa ba inda talikai ba ce.
Talikai suna ƙarƙashin al'arshi ne dukansu, amma saman al'arshi Allah ne kawai. Amma kuma ya'lamu sirra wa akhfa. Ko kun yi sirri ya sani. Abin da ya fi sirri ɓoyewa ma shine wanda kai batun zuci, shi ma Allah ya sani. Haka yana can saman al'arshi, amma la takhfa alaihi khafiya. Sai ce alladhi khalaqa fasawwa. Shine Allah nan da ya halitta kuma ya daidaita. Ai ya halicci Adam, ya daidaita halittarsa. Sannan ya halicci ku mutane, ya daidaita halittar. Khalaqa fasawwa, khalaqa al-insan fasawwa khalqahu, kamar da Allah ta'ala ya ce inna khalaqnakum, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali. Ba wannan ba. Yawwa, ya ayyuha al-insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakkabaka. Allah yayi ka kai yana saman wuya, wuya yana saman kafaɗo biyu, kafaɗo biyu sun yi fuka-fukai biyu, fuka-fukan nan sun mimmiƙe, an ba su yatsu, nan ƙasa an sako ƙirji. Ƙirjin nan a samansa akwai injimin da ke gudanar da rayuwarka. A can cikin ƙwaƙwalwa da nan ƙasan ƙirji akwai wuraren da ke baka command, nan ne remote control ɗinka yake. Sannan ka sauko ga ciki da kayan ciki, inda nan ne ake adana abinci, ake adana abin sha, ake sarrafa su. Daga ƙarshe wani ya fito gaba, wani ya fito baya, wani ya fito da kauri, wani ya fito ba kauri, wani ya fito da wari, wani ya fito. Sannan ya maka ƙafafu biyu miƙe, ya shimfiɗe tafinsu, ya masu yatsu. Kana iya tafiya kaɗan-kaɗan, kana iya sassarfa, kana iya zurawa da gudu in ka ga abin tsoro. Sannan ya maka fuska wadda babu halitta mai kyau irinta, ya fidda idanu biyu, ya maka kafar hanci biyu, ya maka kunnuwa biyu, ya maka ƙoƙuwar kai, ake ce ko ƙoƙuwa, ƙoƙuwar kai wadda in an ƙwanƙwasa za a ji tana da ƙarfi, amma kuma sai ya sanya gashi ya rufe ta. Idanunka kuma ya musu wata cover wadda za ta hana ƙura shiga kai tsaye. Hancinka ma haka, kunnuwanka sai ya masa kwane-kwane yadda iska ba zai zo buga kai tsaye ya wuce can ya cuta cikin jikinka ba. Khalaqa, shi ya halitta. Shi yasa duk yadda ɗan adam ya ƙware ga halitta, ba zai iya irin ta Allah ba. Yanzu ai ɗan adam ya kai na robot ko? Elon Musk shi ina jin robot ma ya aura, ita ce matarsa. Zai ce ki tashi ki dafa min abinci, ta je ta dafa masa abinci ta kawo masa. In ma yana sauraha ta ɗiba ta bashi ta sumbace shi. Kuma ya aike ta ta je ta yi wani abu ta dawo. Wasu ku har yanzu san da wannan karatu ba, ya game duniya fa. Yanzu robot hannu ma suna yi. Yanzu akwai kasuwar da babu ɗan adam mai ta'amuli da ita, robot ne kawai. In ka shigo, robot zai buɗe ma ƙofa, in ka ɗauko kaya, robot zai ƙirga ma ya karɓi kuɗi, in kuma ka ƙibiya ya mare ka. Ba za ka iya cutar su ba. To amma zan tambaye ku, robot yana atishawa, yana hamma, yana tari, yana bacci, yana jin ƙishirwa, yana jin yunwa? Khalaqa, Allah kaɗai ke iya wannan halitta. Wannan injin muka ne kawai da basirar da Allah ba ɗan adam aka sassarrafa, in kaza yayi kaza kai kaza. Shi yasa ana iya samun mistake, sai a samu error, don haka sai command ya canza. A wannan kasuwar da yake sai da kaya, wata rana sai a samu error, wani ma zai yi hijacking ɗinta ta intanet, sai je cinikin dala miliyan 1 ya biya dala 3,000 ya gudu. To kaga khalaqa, irin halitta Allah sai shi. Kuma inda halitta Allah ta sha bamban da sauran halittu, Allah bai taɓa yin abu biyu iri ɗaya ba. Amma kamfanin robot zai iya yi muku mata guda 100 duk iri ɗaya, komai nasu iri ɗaya. Sannan daidai da barmaja ce, programming ne, daidai da programming ɗinsu haka za su rayu. Amma kai ɗan adam sai Allah ya kowa daban.
Akwai mai halitta mai haifuwar 'ya'ya biyu, Hassan da Husaini ko? Akwai mai haifuwar 'ya'ya uku, har an samu wacce ta haifi takwas. Shekarar nan ma da muke cikinta akwai wacce ta haifi shida, kuma duk sun rayu. Dukkan su kowane genotype ɗinsa ba lai zama daidai da na wani ba, blood group ɗinsa ba daidai zan da na wani ba, warin bakinsu ba iri ɗaya ba, warin hamatansu ba iri ɗaya ba, tamfirin ɗinsu ba iri ɗaya, basirarsu ba iri ɗaya ba. In ka sa su makaranta rana guda, su yi karatu aji guda da malami guda, makin su daban-daban zai fito. Khalaqa kuma fasawwa, sai ya daidaita halitta. Khalaqa fasawwa, Allah ya daidaita halitta. To da yawa Allah ta'ala yakan amfani da abinda muka sani don ya kai mu ga wanda ba mu sani ba, ko abinda muka yarda ya kai mu ga wanda kila muna shakka. Kaga maganan khalq ce Allah shi halitta, Allah na magana da mu ko shi don cewa wanda ya halittan nan shi ya kamata a yi masa me? A bauta masa. Kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi hujja da khalq: alladhi khalaqani fa huwa yahdin, walladhi huwa yut'imuni wa yasqin, wa idha maridtu fa huwa yashfin, walladhi yumituni thumma yuhyin, walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din. Haka Annabi Musa ya yi hujja da khalq lokacin da Fir'auna ya tambaye shi, qala faman rabbukuma ya Musa? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Khalaqa fasawwa faqaddara fahada, abu huɗu ne. Khalaqa fasawwa, yayi halitta ya daidaita ta, faqaddara, ya hukunta mata komai, wani gajarci, wani tsawo, wani kyawu, wani muni, wani haske ga jikinsa, wani duhu, ko wani sassauci, wani tsanani, wani saurin fushi, wani lalaci. Ƙaddara kenan. Kowa Allah ya ƙaddara masa al'amarinsa, fahada, kuma ya shiryar da shi ga abin da yake buƙata. Don haka in aka wayi gari rana ta fito, kowa ka gani ya fita, kuma kowa da inda zai na. Inda ka tasar macen wani zai baro. Wani daga Sokoto zai tafi Gusau neman arziki, a lokacin wani ɗan Gusau zai zo Sokoto neman kwangila. Wani daga Najeriya zai yi China, a lokacin wani ɗan China zai taso ma Najeriya don ya nemi yadda zai kafa kamfani. Inda za kana nan wani ya fito, inda ka tsaya nan wani zai tashi. Abinda kake so shi wani ya gama da shi. Shi yasa zaka ga wata bazawara ana ta ribibinta, in yi wani ce ba ya kare da ita, amma yanzu wani ke buƙatar ta. To shi ne khalaqa fasawwa, sai ce abin nan wallazi qaddara fahada. Allah ya kaddara abubuwa kuma ya gwada ma kowa abin da yake buƙata. Idan tsuntsu ya fito daga gijinsa, ba komai a gijin, ba ya ajiye abinci, amma ya san inda zai je ci. Zan karanta muku bayanin Sheikh Salih Uthaymeen akan wannan aya, saboda bayani yana da kyau ƙwarai da gaske. Wasu malamai suka ce a'a, khalaqa fasawwa, Allah ya yi halitta, ya daidaita halitta yadda za ta ci gaba da kawo ‘yan uwanta. Don haka tun da ya yi Adam ya yi Hawwa'u, sai ya basu duk su suka kawo mu, su suka haiho mu. Don haka faƙaddara fahada, ƙaddara alkhalq wa hada kulla zakarin kaifa yattasil bil unsa. Sai ya gwada ma kowane namiji matar jinsinsa. Namijin mutum ba zai je ma macen akuya ba, rago ma bai zo ma akuya, raƙumi bai zo ma jaka. Duk halitta da ka gani, komai girmanta, komai ƙanƙantarta, komai dolancinta, namijinta ya san matarsa, kuma ya san yadda zai biya buƙatarsa da ita, ita kuma tana buƙatarsa. Ta nan kuma sai Allah ya ta kawo ci gaban halitta. Shine qaddara fahada. Wasu suka ce a'a, khalaqa al-manafi'a wa hada al-insana ilaiha. Komai da ka gani duniya yana da amfani, to amma sai Allah ya ba ɗan adam basira, a hankali yana gano amfani. Yanzu icen darbejiya, icen darbejiya muna can su dogon yaro a nan ko?
Da aka zo da shi daga Indiya. Ni na je Indiya, na ga yadda supermarket ce ta kai girman masallacin nan da farfajiyarsa gaba ɗaya, ba abin da cikin ta banda product na neem, sunansa neem. A yi sabulu da ita, a yi magani da ita, a yi turare da ita, a yi kendir da ita, komai. Na siyo su da yawa. Malam Bello, ai na kawo muku tsaraba wancan lokacin ko na je 2001. So darbejiya tana da amfani, sabara tana da amfani, kalgo yana da amfani, kaɗe yana da amfani, gawasa tana da amfani. Duk wani abin da ka gani duniya yana da amfani, amma wani har ka mutu ba za ka sa amfaninsa ba. Magani a gonar yaro, amma yaro ya mutu da ciwo bai san da maganin ba saboda babu ilimi. To fahada, sai Allah shi da masu ilimi ga gano waɗannan ɗin. Wasu malamai suka ce ƙaddara fahada, ƙaddara muddatal janini fil batni. Tun da aka ɗauki ciki sai Allah ya ƙaddara ma kowa kwana nawa? Wata 9, kwana 270. Wani ba 7, wani da ƙarin 7, wani ba 6, wani da ƙarin 6, wani wata 9 ba kwana 5, wani da ƙarin kwana 5, da awoyi da daƙiƙai da sakan sakan. Kowa shiga cikin mahaifiyarsa Allah ya ƙaddara masa. Fahada, in lokacin ya cika sai ya gwada mashi ina zai fita. Shi yasa in ba matsala aka samu ba, ɗan adam da kansa yake fitowa in lokaci yayi. Sai an samu matsala sai a ce to masana kiwon lafiya su zo su ba da gudunmawa kuma su taimaka. Wasu malamai suka ce ƙaddara fahada ya samar da ƙaddara shar'iyya. Kaga duk muna magana ƙaddara kauniya ne. Wasu suka ce a ya samar da ƙaddara ta shari'a, fahada sai lurar da mutane zuwa gare ta. Yanzu misali ga Ramadan me yake so mu yi? Azumi. Sai Allah ya saukar da Qur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Kuma sai mana lallashi ya ce ayyaman ma'dudat, ‘yan kwanuka ne kaɗan, yanzu mun kusa gamawa, in mun kai na yau sauran mu 29 ko 28 shikenan. Ayyaman ma'dudat. Kuma sai Allah ya kawo uzurruka, faman kana minkum maridan har zuwa ƙarshe. Don haka qaddara shari'ata wa hada bil anbiya'i wa bil rusuli wa bil kutubi al munazzalati ila ma qaddara min al maqadir shar'iyya. Wannan ita ma fassara ce. Wasu suka ce a qaddara fahada man sha'a wa adalla man sha'a. Kamar da Allah ya ce sarabila taqikumul harra, ai wa sarabila taqikumul barda wa sarabila taqikum basakum. Mun muku tufafin da za su hana muku jin zafi. A da zafi da sanyi wanda ya fi buƙatar tufafi? Sanyi. To da ba faɗe shi ba an san kana ganewa akwai tufin da suke hana sanyi, ko ba haka ba? Wannan alkabar ta mai kauri, in ba don halin sarauta ba yanzu na zama saraki, ai ba buƙatar ya sa irin wannan yanzu. To sai Allah ta'ala ce hada fahada ai wa adalla, ya shirya da wanda ya so ya kuma batar da wanda ya so. Na ce zan karanta muku karatun Malam Usaimin, kuma na ga lokaci yana ta tafiya, ko dai mu daure mu karanta. To gaba ɗaya fa mai kyamara yanzu minti 2 yake son mu ƙara karatun nan, kuma mai daɗi ne mai yawa wanda yake da gobe shi sai gobe mujalladi na 10 wanda yake da shi ya je karanta kafin gobe, shafi na 420 zuwa shafi na 424. Tafsirin Sheikh Saleh bin Al-Usaimin, mujalladi na 10 na ƙarshe, tafsirin Suratul A'la. To bari mu dakata a nan. Abinda muka faɗa bisa ga sawaba Allah ya ba mu ladarsa, dan mai kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya muna afuwa ya muna gafara. Allah mu ɗauke sarki da ka gwada mana farko wannan azumi lafiya, ka gwada mana ƙarshen sa lafiya. Allah ka kare mu da lafiya wanda za mu ibada da ita. Allah ka kare mu da kuzari da karsashi. Allah yadda ka ɗaɗɗaure shaiɗanun aljanu, ka ɗaure mana shaiɗanun mutane, ka hana su yin tasiri a kanmu, ka yassare mana sallar tarawihi, ka yassare mana tafsirin Qur'ani, ka yassare mana sadakoki da ziyara ta zumunci, ka yassare mana yawan tilawa, ka yassare mana Wato ainihin azumi ɗin kansa, ka kawo mana sauƙi, ka warware mana damuwa. Yana da kyau 'yan uwa, irin wannan lokaci mu tuna akwai 'yan uwanmu da ke cikin yanayi. Ƙasa gaba ɗayanta tana cikin yanayi. Kuma mun faɗa ma Baba Tinubu, ina ji yana ɗan yayyafi, ana ɗan watsa abinci sama-sama, baya isa. Babu abin da ke isa illai a samar da sauƙi ga farashi. To kuma Allah ya fara kawo sauƙi. Allah, muna godiya gare ka. Allah ka ƙara. Allah goy, Allah ka ƙara, a ƙara ƙarawa, ya yi ta ƙara ragewa har ƙarshen azumi ya zama baya-baya farashi yake, ba gaba-gaba. To akwai 'yan uwanmu duk da haka waɗanda su ko yanayin da ake ciki ba su da abinci. Muna da 'yan gudun hijira da suka baro garuruwansu, nan cikin birni yanzu akwai su, a da babu su. Wannan cibiya tana ɗauke da 'yan gudun hijira 1,070 ko da biyar. Ina 'yan kwamiti? Malam Bello, mutum nawa gare ku 'yan gudun hijira ƙarƙashin wannan cibiyar? 1,300 sun ƙaru kenan. Abinda muka sani bara muka ba ku 1,070. To Malam Bello, limamin wannan masallaci, ya faɗa mana muna da 'yan gudun hijira ƙarƙashin wannan cibiya 1,300. Muka musu tufafi, muka ba su sabulun wanka, kuma mun yi musu makaranta, muna ba su ilimi, matan muna ba su hijabai. Masha Allah, duk sun kammala sabbi kenan. Allah sarki, da matan manya da matan ƙanana da yaran, duk kowa ya yi sabbi daga bara zuwa bana. Musulma ta kammala sabbi. To yanzu dai abin da nake so mu fara yi musu ajo, jama'a, don Allah jama'a, kada mu yi rowa, mu kawo abinci, mu kawo kuɗi, mu kawo tufafi, mu kawo sabulai, duk abin da ke yiwa mu kawo. Ni daga gidana akwai abin da aka shirya, Malam Bello, yau ko gobe ka amsa, bari dai zuwa goben ka amsa, kuma kowa zai samu insha Allah cikinsu. Nan kuma daga masallaci da sauran cibiyoyinmu za mu haɗa. Ba su kaɗai ba jama'a, muna da maƙauta dukkaninmu waɗanda mun san suna da buƙata. Duk wanda ke yin kunu da suga, to da Allah ya raba kunun nan uku, ya sha biyu, ya ba wani bawan Allah guda. Allah kai mana muwafaqa, Allah ka yaƙin mu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، بارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت وتعاليت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.